أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. ‘Yan uwa masu girma, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su a cikin wannan, wato a wannan lokaci, wanda dai mun daɗe ba mu zauna wannan karatun ba ko? To alhamdulillah, a karatun Kitabu Shifa'i, a littafin da yake ƙara koya mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake ƙara tuna mana babbar mas'uliya da take akan mu na ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A karatun an daɗe ba a zauna ba, to amma alhamdulillah, Allah tabaraka wa ta'ala ya nufe mu dawowa yau. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dama mu yi ta zama duk sati ko har kafin zuwan azumi. Allah tabaraka wa ta'ala ya karfafe mu, ya ba mu sa'a. Za mu tashi albabun rabi'u ne ko? Albabun, wato albabun rabi'u. Albabun rabi'u, babi na huɗu, fima azharahu Allah ta'ala ala yadayhi min al-mu'jizati, cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana a hannayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na daga mu'jizozi, wa sharrafahu bihi min al-khasa'is wal karamati, da kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi, wato na daga khasa'is, keɓance-keɓance da Allah ya keɓance Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda bai keɓanci wani ba a cikin halitta gaba ɗaya. Wal karamati, da girmame girmame, ma'ana karamci da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qala al-qadi Abul Fadli, alqali Abul Fadli, Allah Tabaraka wa ta'ala ya da shi ya ce, hasbul muta'ammili, ya ishi mai lura, mutum wanda yake da basira, yake tsayawa ya lura a cikin al'amurra, an yi haƙiƙa ya tabbatar anna kitabana haza, cewa littafin wannan, yana nufin littafin Ashba kenan ku, lam najma'ahu limunkiri nubuwwati nabiyina sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ba mu tara shi ba ga wanda yake mai inkarin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan littafin, wanda yake musun annabtar Annabi alaihi salatu wassalam, to ba littafin karatunsa ba ne, ba littafin sa ba ne ba. Wala lida'inin fi mu'jizatihi, haka na kuma wannan littafin ba mu tara shi ba a cikin wanda yake suka a cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa nahtaju ila nasbil barahini alaiha, ballantana a ce wai sai mun kafa masa hujjoji akan abin da muke faɗa. Wa tahsini hauzatiha, da kuma wato katangance nahiyarta, hatta la yatawassala al-muda'iru, har ta kai ga har shi, hatta la yatawassala al-muda'iru ilayha, har ya zamo wato mai sukan ya zamo bai sadu da ita ba. Wa nazkura shuruɗal mu'jizi, haka na kuma a cikin ballatana mu koko mu ambata masa sharuɗan ita mu'jizozi, wa tahaddi da tahaddi, wa da shi shi kadai, wa fasada qauli man abdala naskha shara'i wa raddahu, da kuma bata faɗin koko maganar wanda yake ya bata naskhin wato shari'ar manzon Allah, shari'o'insa kenan, wa raddahu, da kuma yi masa raddi, ana da bata faɗinsa, duk wanda ya faɗi wata magana wanda yake mummuna a cikin wato shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan babin zai yi magana wato a cikin wannan da kuma amsar da aka bashi. Bal allafnahu li ahli millatihi almulabbina li da'awatihi almusaddiqina li nubuwati, ya ce bari mun tara wannan littafi ne ga waɗanda suke ma'abuta addinin manzon Allah, waɗanda suke masoyansa kenan, almulabbina li da'awatihi, waɗanda suke amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, almusaddiqina, masu gaskatawa, li nubuwatihi, ga annabtarsa, liyakuna takidan fi mahabbatihim lahu, dan ya zamo kamar karfafawa ce a cikin soyayyar su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waman matan li a'malihim, da kuma daɗi ne wato ga ayyukansu. Wal yazdadu imanan ma imanihim, Kuma dan waɗanda suke da imani su ƙara imani a cikin imaninsu tare da imaninsu. Alƙaliyar yake cewa wani ya tuna niyyar mu an nasbuta fi hazal babi ummahati mu'jizati, muna so mu tabbatar a wannan babi asalin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa mashahira ayatihi, da mashhuran ayoyinsa, litadulla ala azimi qadrihi, dan ta nuna wato guda da shiryar a bisa girman alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama inda rabbi, a wajen ubangijinsa. Wa ataina min habil muhaqqi bil muhaqqiqi, muka zo da abin da yake abin tabbatarwa min hada gare ta, wa sahihil isnadi, da kuma wato ingantaccen isnadi daga gare ta. Wa aksaruhu min ma balagal qada, mafi yawansa ya isa wato a ce an yi yanke da cewa wannan abin lalle lalle ma ya riga ya abu, saboda qad'i subuti auka da koko ya kusa ta ya zamo wato qad'i subuti. Wa adafna ilaiha ba'da ma waqa fi mashahir kutubil a'immati, muka liƙa sashen wato abin da yake aukuwa a cikin mashhuran littattafan shugabanni gare ta. Wa iza ta'ammala al-muta'ammilu, idan mai lura ya lura, al-munsifu, mai wato yin adalci a cikin lurar tasa, ma qaddamnahu, ya lura da abin da muka gabatar, min jamili asarihi, daga kyawun gurbin sa, wato hadisan sallallahu alaihi wasallama, wa hamidi siyarihi, da kuma abin yabin tadodinsa, wa bara'ati ilmihi, da ƙayatattun ilmominsa, wa rajahati aqlihi, da rinjayen hankalinsa, wa ilmihi, da juriyarsa, wa jumlati kamalihi, da tattarin cikarsa sallallahu alaihi wa sallama, wa jami'i khisalihi, da dukkan tadojinsa, wa shahidi halihi, da shahidin halayensa, wa sawabi maqalihi, da wato magana saboda take datacciya da katartacciyar, wato katartacciyar maganarsa sallallahu alaihi wasallam. Lam yamtar fi sihhati nubuwati, ba zai taɓa yin kokonto a cikin wato ingancin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wasu da'awati, da kuma gaskiyar da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa qad kafa haza gaira wahidin fi Islami, haqiqa wannan ya isu ba su ba, wato ya ishi ba ɗaya ba, fi islamihi, a cikin musuluncinsa, wal imani bihi, da kuma imani da shi sallallahu alaihi wa sallama. Warawaina an Tirmizi, muka rawaito hadisi daga wato Sunan Tirmizi, wa Ibn Qani'in, da Ibn Qani'in, da gairihi ma, da wani su, bi asanidihim, kowannen su ya kawo da isnadin sa, wato cewa da yake kaiwa ga Sayyidina Abdullahi bin Salami, anna Abdullahi bin Salami, cewa Abdullahi bin Salami, wanda shi Abdullahi bin Salami din kamar da ka sani ko ba Yahude ne, malami ne na Yahudawa, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara masa musulunci, ya sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To shi sayyidina ashi Abdullahi bin Salam din yake cewa lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Madinata, ya ce yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo Madina, ji'tu, ya ce sai na zo masa, li anzura ilaihi, dan in kalle shi. Falan mastabantu wajahu, yayin da na ƙwara ido a fuskar sa, ma'ana na kula da fuskar manzon Allah, na lura, na tsira masa ido, na kalle shi, arabtu, sai na san anna wajahu laysa bi wajhi kazzabi, ya ce kai bari fuskar manzon Allah ba fuskar wanda zai iya faɗin magana ce ya jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala maganar da ba haka take ba. Yace Allah ne ya aiko shi, wannan fuskar sa ba za ta taɓa faɗin, wato fuskar sa ba irin wanda zai buɗe baki ba ne ba ya jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala maganar da ba haka take ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan shine wato a su kansu Yahudawa ko Ahlul kitabi ba ne yake ma zuwa Qur'ani ko allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su littafi su ne irin su wannan Sayyidina Abdullahi bin Salam ɗin nan, an ba su, an zo musu da littafi, malamai ne na Yahudawa. Yace ya arifunahu, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama ya arifuna abna'ahum, kamar da suke gane ƴaƴansu. Duk mutum in ya ga ɗansa, ko a ina ne ya gansa, ko a cikin duniya, zai gane wannan ɗansa ne. To haka wanda bai san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, in dai ya gan shi, to in ya ga manzo ya gane wannan annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa in Allah ya kisa wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa ya'lamun, haqiqa waɗansu jama'a daga cikin su Suna ɓoye gaskiya, sun sani wannan annabi shine annabin da Allah tabaraka wa ta'ala ya siffanta shi a cikin littattafansu, littafin At-Taura da Injila. A baya su ɓoye gaskiya, sun sani wa hum ya'lamuna, alhali sun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wato abin siffantawa da waɗannan sifofi a cikin littattafansu sallallahu alaihi wasallam. حدثنا به القاضي الشهيد أبو علي رحمه الله قال حدثنا أبو الحسين الصيرفي وأبو الفضل بن خيرون عن أبي على البغدادي عن أبي علي السنجي عن ابن محبوب عن الترمذي حدثنا، وانا حديث الترمذي نقول حدثنا محمد بن بشار شيء تهويلي wato alƙali ya تهويلي wato kawo wani isnadi. حدثنا عبد الوهاب الثقفي ومحمد بن جعفر وابن أبي أبي ويحيى بن سعيد عن عوف بن أبي واتو جميلة الأعرابي عن زرارة بن أبي أوفى عن عبد الله بن سلام الحديث، حديث المكرم أبايا cewa lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata ji'tuhu li anzura ilayhi falamma istabantu wajhahu arabtu anna wajhahu laysa biwajhi kazzab sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Ribsata at-Taymi ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Abu Ribsata at-Taymi yake cewa na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ma ibnul li, a tare da ni akwai wani ɗana, fa urituhu, yace sai aka nuna mun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qultu, ina kallon Annabi sallallahu alaihi wasallama nace haza nabiyullahi, wallahi wannan annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Warawa Muslimun, Muslim ya rawaito hadisi wa gairuhu da wani sa, anna Dimadan, cewa Dimadu lamma wafada alaihi, yayin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi wato Dimadu ɗin nan shine an ce Dimadu bin Sa'alabat al-Azdi, daga kabilar Azdu yake, Azdu Sharu'ata. Wato ya kasance mai gaskatawa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin annabta. Tun kafin Allah tabaraka wa ta'ala ya ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ya musulunta a farkon musulunci. Malami ne kuma bayan wato shi kansa kuma likita ne, yana domin yana ba da magani, an gane, yana yin tawaida, kuma ɗalibi ne mai neman ilimi, yana yin mutum ne masa wato malami mai neman ilimi ne a shi Dimadu ɗin nan. Yace lokacin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala lahu Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'in man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Manzo Allah ya faɗi wato waɗannan kalmomin cewa innal hamdalillah, cewa dukkan godiya za ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, nahmadu, muna gode masa, wa nasta'inu, muna neman taimakon sa, man yahdihillahu fala mudilla lahu, duk wanda Allah ya shirye to ba wanda ya sai batar da shi, wa man yudlil fala hadiya lahu, wanda Allah ko ya batar to ba wanda ya sai iya shirye da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, na shaida babu abubuwa da gaskiya sai Allah, wa anna wahdahu la sharika lahu, bashi da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, muna shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Dimadu din da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan sai ya ce a idhu alayya ya Rasulullah, ka maimaita maganar nan da ka faɗa, a idhu alayya, ka Nana ta mun wannan magana da ka faɗa, a idhu alayya kalimatika haula'i fala qad balagna qamus al ya ce wallahi sun kai zurfin kogi. Wannan mubalaga ce a cikin cewa kai wato maganar ya ji ta a cikin tun daga wato kafafuwansa har ya zuwa madigar kansa, sai da ya ji girman wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace hati ya daga ubayika, yace ba na hannayenka in yi maka canfa. Haka yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan waɗannan kalmomin ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace kai ba na, yace wato wannan magana sun kai wannan wato wannan magana ta kai zurfin koyi. Yace ba na hannayenka in yi maka canfa sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Jami'u bin Shaddad, Jami'u dan Shaddad yake cewa kana rajulun minna yuqalu lahu Dariqu, akwai wani mutum daga cikin mu ana ce masa da Dariqu, sunansa kenan. Fa akbar annahu an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati, ya ba da labari cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Fa qala, manzon Allah sai ya ce da shi hal ma'akum shay'un tabi'unahu, kuna da wani abu da za ku saida mun, da za ku saida shi? Kulna, sai muka ce hazal ba'ira, eh wannan raƙumin na siyarwa ne, in kana da buƙata ka siya. Kala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bikam, nawa za ku saida mun shi? Kulna, sai muka ce bi kaza wa kaza wasqan min tamri, da kaza da kaza na wusuki na dabino, shine abinda Wato za mu sira maka da wannan raƙumi da shi. Fa akaza bi kadami, manzo Allah nan take ko sai ya kama wato akalar wannan raƙumi. Wasara ila al-madinati, ya tafi ya shiga cikin garin Madina. Fa qulna, ya ce sai muka riƙa cewa wato shi Jami bin Shaddad ɗin nan, a wannan mutumin, sai yake cewa sai muka riƙa cewa wato bi ina min rajulin la nadri man huwa, mun saida wa mutum kayan mu ba mu san waye shi ba, mun saida wa wani mutum kayan mu ba mu san waye shi ba. To manzo Allah ya anshi raƙon ya shiga da shi cikin Madina, yana nufin ya je ya turo dan aike sallallahu alaihi wasallama ya kawo musu wato kuɗin, ya kawo musu wannan dabinan da ya sai wannan raƙumin da shi. A wa ma'ana za'inatu, a tare da mu akwai wata mata za'ina. A luga aka ce za'ina, mace irin wadda take tafiya, mace wadda take tafiya akan dabba, ita ce ma'anar za'ina. Idan mace tana tafiya, ko irin mata da ake sanya su a cikin irin darbuka ɗin nan, ana tafiya tare da su akan dabba. To macen da take a cikin wannan ita kira za'ina. To sai wannan mata sai ta ce, faqala, ta ce ana zaminatu li samanil ba'id, ta ce in ma bai dawo ba ni zan biya kuɗin. Ta yau manzon Allah sallallahu alaihi ramana cewa idan bai dawo ba to ita za ta biya kuɗin. Ra'aytu wajha rajulin misal al-qamari lakal badr, tace ka ni mutumin da na gani ya sai wannan raƙumin fa fuskar sa kamar wata take daren 14, irin hasken fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace la yaki shi, ya ce wallahi ba zai taɓa yaudara ku ba, ba zai cutar da ku ba sallallahu alaihi wasallam. Yace fa asbana, ya ce muka wayi gari, fa za a rajulun bi tamri, sai ga wani mutum ya zo da dabino, fa qala tastawfu, har sai ya mutumin sai yake ba da labari, ya ce sai muka aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiko mana, wato ya umarce mu da akan mu aikata. Wa fi khabaril Julanda, ya zo a cikin labarin Julanda, Malik Uman, shine sarkin Uman, lamma balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Islam, yayin da labari ya zo masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ila Islam, yana kiransa akan ya zo ya musulunta. Qala al-Julanda, sai shi Julanda din yake cewa wallahi laqad dallani ala hadha an-nabiy al-ummi annahu la yamuru bi khair illa kana awwala akizin bi. Yace hakika ya shirye da ni cewa wannan annabi wanda yake da baya rubutu, baya karatu, baya umarni akan aikin alkhairi, sai ya zamo shine mutum na farko da ya fara aikin alheri. Wala yanha an shay'in illa kana awwala tarikin lau, kuma ba ya taba hana abu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun da yake bai taba hana abu ba, sai ya zamo shine mutum na farko da zai fara hannuwa akan aikata wannan abu sallallahu alaihi wasallama. Ba irin yadda wato mutane suke yi ba, wanda Qur'ani ya zarge su ko atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum, yanzu za ku riƙa umartan mutane akan su riƙa zuwa da ayyukan alheri, ku kuma ku riƙa mantawa da kawunan ku, ba ku yi ba. Ai babban wato murshidi ko wanda yake mai ladabtarwa shine mutumin da ya tsaya akan kyawawan al'amurra, ya tsaya akan duk abin da shari'a ta hana yake hannuwa, duk abin da shari'a ta haramta yake haramtawa, ya haramtawa kansa yake daina wannan abu. To shine wanda in ya buɗe baki yayi wa'azi ko ya faɗi magana akan a daina, to sai a daina, ko in ya buɗe baki ya ce ayi, sai ga ayi. Yawwa, saboda haka a ga sifar aikin alheri a tare da kai ba zarar shi ne an ce wato kamar yadda wasu malamai suke cewa ko unzur bi zatil qawli la min ayi, in an tashi kai ne ka faɗi wato maganar da aka faɗi, aka yi magana, maganar da aka faɗa din ita za ka yi kalla, kai aiki da ita, ba wanda ya aikata aikin ba, ka ba wanda wato yake aikata aiki ba. Yasa malami da yawa za ka shi yana aikata ayyukan alfasha, yana ayyukan wato abin da bai dace ba, kuma amma kuma yana umarni akan a daina wannan abu. Shi yasa zaka ko da yaushe, shi yasa zaka wato ana yi wa mutane nasiha amma ba sa yin aiki da abu. Shi yasa babbar koyarwa ita ce koyarwa da aka yi ta, wato aka ɗabbaka ta, aka yi ta a aikace, ita ce babban koyarwa da take shiga cikin kwakwalan wato mutane. Wa annahu yaglibu, manzo Allah sallallahu alaihi cewa shi yana rinjaye a wajen yaƙi, yana rinjaye akan abokan gaba, wala ya kuma baya takama. In yayi yaƙi yayi rinjaye akan abokan gaba, ba kuma ya musu takama sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fatu Makka, ya shiga garin Makka, kalli irin da irin izayar da Qurayshawa mutanen Makka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da ya zo ya fito Makka, manzo Allah sallallahu alaihi akan alfadara ya shiga garin Makka, ya sunkuyar da kansa sallallahu alaihi wasallama dan kaskantar da kai ga Allah tabaraka wa ta'ala, ya sunkuyar da kansa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ba nau'i na takama tare da shi. Wayu gulabu, a wani lokaci ko ban an yaki ana yin nasara akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abokan gaba su yi nasara akan, amma fala ya ba kuma ya nuna kosawa.
Wa yafi bil ahdi, yana cikawa da alƙawari. Wayun jizul maw'uda, yana zartar da abin da aka yi alƙawari. Idan an yi alƙawari ayi abu kaza, to manzo Allah yana zartar da wannan alƙawarin sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu annahu nabiyyu, ce na shaida cewa shi annabi ne. Wa qala Nibdawayhi, malan Nibdawayhi ya faɗa fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, ya kada zai tuhayudi, haƙiƙa manta ya kusata yi ƙyalli, walau lam tamsasu nar, kai koda ko wuta ba ta taɓa shi ba. Yana faɗin Allahu nuru samawati wal masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsasu nar. Hadha masalun, wannan misali ne da radahu Allah ta'ala lin nabi, da Allah tabaraka wa ta'ala ya buga shi ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya kulu, yana cewa ya kadu manzuruhu ya dullu ala nubuwati. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fuskar sa kenan, yana shirarwa a bisa annabtarsa. Wa in lam yatul qur'ana, kai ko da bai karanta alqur'ani ba, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato idan ka kalli fuskar sa, shine fuskar sa kawai ta isa ta gaskata maka cewa wannan annabin Allah ne. Shine ko kamar yadda ke ya zo ko suratul An'am, qad na'lamu ko innahu la yuhzinuka allazi yaquluna fa innahum la yukzibunaka. Allah yake cewa hakika mun san abin da suke faɗa akan ka ya Rasulullah yana damun ka, mun sani cewa abin nan yana damun ka, amma ka sani ya Rasulullah, fa innahu la yukzibunaka, ba sa ƙaryata ka, ba sa dangan ba a su ƙarƙashin zuciyarsu sun abin da kake faɗa wallahi haka yake. Walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhaduna, sai dai cewa su azzalimai suna musu ne da ayoyin Allah, ma'ana sun sani amma suke musu akan wato abin da suka sani ne. Allah ya ce wala qad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna. Haqiqa ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, annabawan da suka zo gabaninka su ma sun faɗi magana an ce ba haka take ba, mutanen sun ce ba haka take ba, sun faɗa sun jingina musu, sun faɗi magana sun ce ba haka take ba. Wa uzu, an cutar da su har sai da taimakon bai zo musu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala mubaddila li kalimat Allah ya ce ba wanda ya isa ya canza kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da Allah ya tabbatar suna nan, to ba wanda ya isa ya canza. Wala qad ja'aka min naba'il mursalin. Ibn wato Rawaha yake cewa law lam takun fi ayatun mubayyinatun lakana manzuruhu yubdika bil khabari. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzuruhu yunbika bil khabari sallallahu alaihi wasallam. Kai annabi sallallahu alaihi wasallama, inji Abdullahi bin Rawaha yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da wata aya wanda za ta bayyana akan gaskiyar abin da ya zo da shi, bai zo da wata mu'jiza za ta bayyana da gaskiyar da abin da ya zo da ita ba, to la kana manzuru da fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam maganarsa kenan, idan ka kalle shi kawai ya isa ya baka labarin cewa wannan annabi ne shi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ana an na'khudha fi zikri nubuwati wato wal wahyi war risalati wa ba'dahu fi mu'jizati alqur'ani wa ma fi min burhanin wa dilalatin. Alqali yake to haƙiƙa yanzu ko lokaci yayi, wato ya kusanto akan murƙa a cikin ambatan annabtar annabi sallallahu alaihi wasallama, da magana akan wahayi da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, da magana akan risala manzanci na annabi sallallahu alaihi wasallama, da abin da ya zo bayan sa daga mu'jizozinsa, mu'jizar alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, wanda ba wata babbar mu'jiza irin mu'jiza ta alqur'ani da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Kuma fi min burhanin, da abin da wato yake a cikin sa daga hujjoji, wa dilalatin, da dalilai. A wannan fasalin ya kare ku, ina ganin mu tsaya a nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfana da mu kan abin da muka ji. Albarkar annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara mana soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya bar mu na annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.